Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lallai suna da irin abin da kuke da shi a kansu, su ma suna da shi a kanku na haƙƙi. Mata sau da dama suna wannan ƙalubalen. Idan an ce mace idan mijinta ya kira ta zuwa shimfiɗa ta ƙi ta je masa, Allah zai fushi da ita, mala'iku za su yi fushi da ita, mala'iku za su yi ta tsine mata har gari ya waye. Dole ne mata su tambaya, to su kuma in suka kira ka kaki zuwa fa? Shi ma haka ne. Dan ba a faɗa ba baya nuna babu. Saboda me? Saboda ai aya ta dunkule ta ce walahunna mislul ladhi alaihinna. Duk abin da in kai mata zaka samu lada, in tai maka irin nata kwatankwacin wannan, ita ma lada za ta samu. Duk abin da kai mata abin da yake na cutarwa ka samu zunubi, duk abin da ta yi maka na cutarwa ta samu zunubi, kai ma in kai mata irinsa, irin wannan zunubin zaka samu. Domin annisa'u shaqa'iqur rijal. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Yadda mace in ta sallah cikakkiya, namiji in yi sallah cikakkiya za a bashi ladansa, haka mace in ta za a bata, ba a ragewa. Yadda namiji in yi haji ko umara za a bashi ladansa, haka mace in ta ba a ragewa. Yadda idan mace ta yi azumi, namiji in yi azumi za a bashi ladansa, haka mace in ta yi ba a ragewa. Kar ka ɗauka lizzakar mislu hazil unsayni ne, wannan araban gado ne. Amma a sallah da azumi da zakka da hajji da bin iyaye da sadaka da kyautatawa iyali, daidai da daidai muke. Yadda muka yi muka samu lada, haka in suka yi za su samu. Yadda muka yi muka samu zunubi, haka in suka yi za su samu. Da haka mu kiyaye wannan ka'ida. Kullum abin da ake cewa haƙƙin maza, haƙƙin maza, haƙƙin maza, amma ba a faɗan haƙƙin mata. Mata suna da haƙƙi, ba bayi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani matan nan an ba ku su ne da haƙƙin Allah da amanar Allah, kuma ɗoriya akan haka aka halatta muku saduwa da su da kalmar Allah. Da haka ku kiyaye haƙƙinsu, ku kiyaye haƙƙinsu. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu daina cutar da mata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, ina gama ku da Allah cikin haƙƙin raunana guda biyu, mata da yara ƙanana, wanda a yau a ƙarshen duniya ba mutanen da ake zalunta kamar waɗannan biyu, mata da yara ƙanana. Idan ka shiga matsalolin auratayya, matsalolin tarbiyya, zaka ga yadda aka zalunci yara. Iyaye kullun haƙƙin iyaye akan ƴaƴa, haƙƙin iyaye akan ƴaƴa. Ba sa tuna cewa to su ma ƴaƴa kuma suna da haƙƙi akan me? Iyaye. Kuma wata hikimar Allah, sai uba ya sauke haƙƙin ƴaƴansa sannan fa za su sauke nasa. Shi ɗa kamar bishiya ce, idan baka raine ta ka kula da ita ba, kar kai tsammanin za ta girma ta yi yabanya ko ta yi inuwa da za ka shiga. Idan bishiya tun tana ƙarama ka ƙi ka bata ruwa, ka ƙi ka kula da ita, to ƙonewa za ta yi. In ta girma ba za ta baka inuwa ba. To kuma haka sau da dama mata daga wajenmu suke koyan abubuwa da dama. Daga wajenmu suke koyan abubuwa da dama. Ka zagi babanta, tun tana shiru ta shiga ɗaki ta ta kuka, wata rana za ta zumburi baki, wata rana za ta ce kai ba dai ni ba. Sai magana ta ƙare. Kuma sai ka zo ka ce ta zage ka. Na taɓa zuwa wani sulhun aure, abin ya bani mamaki kuma ya bani kunya. Wallahi kafin in je, asali abin da matar malam duniya ba malamin da take jin karatunsa kamar kai. In kai mata magana za ta ji, ga ta da yawan karatun Qur'ani, duk aka gama ziga ta, ga ta da ƙoƙarin zuwa makaranta, amma kuma ta zagi mijinta. Nace subhanallahi, ai kuma kun dora ta kun sauke ta. Dangin miji fa duk suka taru suka yi min famfo. Nace to amma duk da haka ba a hukunci da ɓangare ɗaya, mu je. Da muka je muka zauna, tana faɗan magana tiryan tiryan, da ta fara faɗa ta ce rana kaza kaza ya ce min ƴar kaza kaza, rana kaza kaza. Sai na da na kalle shi nace to a dakata daga nan, ranka ya daɗe, duk wannan maganar da take faɗa an yi? Yace an yi amma sau ɗaya ne. Nace a magana ta wai ya taɓa zaginta amma sau ɗaya ne. Nace to ai in dai mace ce, in ka zage ta sau ɗaya ko yaro, in ta ma cikin carbi bata rama ba. Ai ɗayan nan daman da baka taɓa mata ba shine ya tsare nata. Amma kai yadda ka ƙetare wannan iyakar, to ita a hankali irin nata sai ta maka dubu, duk a ramuwar ɗaya ne. To da haka sau da dama wasu abubuwan da yawa daga wajen mu suke koya. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ko ba komai mu sani mata suka haife mu, mun haifi mata, ko ba haka ba? Ba za ka so kila abin da kake wa ƴar wasu ai wa ƴarka ba, ko ai wa mahaifiyarka ba, ba za ka so ba.
Idan mutum ya cika mutum, namiji ya cika namiji wajen kyautatawa, shine zaka ji yana cewa Allah yadda ne wa ƴaƴan wasu, Allah ai wa ƴaƴana irin wannan na yadda. Wannan ya tabbatar da mutumin kirki. Wannan shi ake so ka zama, ka kyautata wa matarka kyautatawar da kake jin in irin ta aka yi wa ƴarka an biya ka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ja kunnen mu ƙwarai game da haƙƙin mata, mu kiyaye. Shi yasa waɗanda ba su san musulunci ba kuma suke da ƙiyayyarsa, suke kallon mu'amalar wasu daga cikin mu gaba da mata, sai suke ɗauka musuluncin ne yasa. Idan kaga mutum ya bar matarsa da yunwa, ba musulunci ne fa ya koyar ba, ba musulunci ba ne ba, bal musulunci ta yi a ciyar da su. Wannan sahabi da ya tambayi annabi haƙƙin farko, annabi ta masa ya an tut'imaha idza ta'imt, in ka cika bata ta ci. Yau maza nawa ne suke ci ba sa ba matansu su ci, kuma da sunan musulmai? Wannan musulunci ne? Ba musulunci ba ne. Wa taksuha idza tasait, in dai kai tufa kai mata. Yau mutane nawa ne zaka gansu a waje da kyawun kamala da kyawun shiga, amma ba za ka so ka ga matansu ba. In ka ga matarsa sai ka ɗauka uwarsa ce, saboda ya koɗar da ita, ya mai da ita tsohuwa, kai ka ɗauka mahaifiyarsa ce. Wani in suka jero da matarsa sai ka ɗauka babbar yarsa ce, shine ɗan autansu, ya ragargaje ta, ya mai da ita tsohuwa, ba kyan kama. Shi yasa da yawa ba za su so a ga matan nasu ba, saboda me? Saboda kamannin da bambanci. To kuma masu hikima suna cewa ana gane al'umma tana kula da haƙƙin mata ne kaga matan sun fi mazan kyau. Saboda daman a halittar da Allah ya wa mace tafi namiji me kyau, a halittar da Allah ya wa mace tafi namiji me kwalliya, tafi namiji kwalisa. Kuma a mafi yawan lokaci zaka ga namiji yakan girmi matarsa da shekaru da yawa. To amma in dai kaga an juya, mace ta radaddage, namiji yana nan bulbul, mace tana cikin tsumma, namiji yana cikin kaya masu kyau, to ka sani wannan al'umma ba daidai take tafiya ba, upside down ake rayuwa. Da haka kowa ya ji tsoron Allah, ya je duba gidansa. Kuma kai banda tunaninka, wannan matar fa ita ake so in ka tashi ta kwantar ma, in ka ci ta sa, in ta sa ka huta, in ka ci ta sa kai bacci. To amma hannunta ya zama kamar mai faskare. Yau hannun mazaje ya fi na mata laushi saboda tsabar zafi da mugunta. Yau mata duk sun yi saboda wahala. Wannan zalunci ne wallahi. Wannan ko shakka babu cin amana Allah ne, cin amanan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka musulunci bai zo da danna haƙƙin mata ba, musulunci bai zo da cutar da mata ba, musulunci bai zo da a zalunci mace ba. Bal manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah ya ce fiyayyen ku wanda yafi alheri ga iyalansa, kuma ni ne na fi ku alheri ga iyalaina. Ka zama mai gidan da in baka nan Allah Allah ake ka dawo, ba in ka tafi ana kada Allah ya sa a dawo lafiya ba. Wallahi akwai da yawa mazan da in sun yi tafiya matansu ba sa so su dawo, dole ce take dawo musu da su. Ƴaƴansu ba sa so su dawo, dole ce take dawo musu da su. Wannan in ka zama irin haka, to wallahi ka sani kana cikin mummunan yanayi. Ka zama mai gidan da in baka da lafiya kowa a gidan hankalinsa ya tashi, saboda ana ganin wani jigo zai faɗi. Amma ka mutu matarka tana tambayar wai a ina ma makara take ne, Allah Allah take a zo a rafka ka. Ƴaƴanka su rinka murna suna hawa dokin kara suna cewa baba ne bai da lafiya, baba ne bai da lafiya. Mana kura ta mutu mun huta, shegiya mai jan baki. Duk mutumin da ya kasance yana rayuwa irin haka, wallahi ya tausaya kansa kafin a tausaya masa. Ka tausaya wa kanka kafin a tausaya maka. Ubangiji ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kuma tare da haka su kuma mata su sani haƙƙin maza yana nan a kansu. Wannan ayar da ta tabbatar da mata suna da haƙƙi, kuma a lokaci guda ta jaddada haƙƙin maza ne. Daman shi haƙƙin maza an san shi. Walir rijali alaihinna daraja. Allah ya ce kuma mata suna da ɗoriyar daraja akan maza. Maza suna da ɗoriyar daraja akan mata. Walir rijali alaihinna daraja. Malamai suka ce darajar ciyarwa ce fa, darajar tufatarwa ce fa, ba wai darajar shekaru ba. Dan kana iya auren wacce ta girme ka. To kaga a nan in shekaru ne ta fi ka, amma duk shekarun ta wa zai ba da kuɗin cefa ne? Kai. Waye mijin? Kai.
Waye jagoran? Kai. Kar ka ɗauka darajar kawai ta ni ne namiji. Kai ne namiji. Ai mazantaka aiki ce, ba suna bace, aiki ce. Ba shi yasa ake cewa mace kaman maza ba, kwari ne babu. Shine Imam al-Qurtubi yake cewa kalmar walil rijali alaihinna daraja, ya ce darajatul rajuli bi aqlihi wa quwwatihi ala al-infaqi wa biddiyati wal mirasi wal jihadi. Darajar namiji akan mace hankali ne yake bambantawa. In tai maka wauta, karka ce zaka rama da wauta, a kai kana da hankali. Darajar namiji akan mace, in tai maka ba daidai ba, karka ce zaka gwada kwanji da ita, kashin ku ba ɗaya ba ne. Duk da musulunci ya yarda a ladabtar da mace, amma ba yana nufin ai mata dukan kawo ka ba, ba yana nufin ai mata dukan bawa ba. Ubangiji subhanahu wataala ce wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Za ku iya dukan su, amma na irin duka? Manzo Allah ya ce ayajlidu ahadukum imra'atahu jaldata 'abdin thumma yudaji'uha akhir laylihi. Yanzu ɗayan ku zai zage dantse ya daki matarsa irin yadda ake dukan bawa, kuma da daddare ya ce za su kwanta tare? An ya kai abun kunya. Haka ba irin wannan dukan ake nufi ba. Da haka ka gane kai ka fita hankali, ba duk abin da ta yi za ka yi ba. Ka gane kai ka fita ƙarfi, ba zagewa za ka yi ka dake ta ba. A'a, ƙarfin da ake so ka gwada wa mace shine ƙarfin tattalin arzikinka. Ka ba ta mai kyau, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta samu kyakkyawar kama da natsuwa, dan kai ma ta baka natsuwa. Amma wallahi kar ka taɓa tsammanin zaka bar matarka a firgice, kai kuma ka ce ba za ka gigice ba. Ai in ta firgita, kai gigicewa za ka yi. Saboda duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ba ba zai rintsa ba. Duk mijin da matarsa take cikin annakiya da yunwa da fatara da warin jiki, kar ya taɓa tsammanin zai yi bacci mai kyau da daddare. Ba zai iya ba, ba zai yi ba, baccin ba zai yi ba. Ita ce natsuwarka, ita ce kwanciyar hankalinka, ita ce mai ɗebe maka kewa. Haka dole ka bata kulawa. To haka nan falalar da namiji yake da ita wajen mace, ta wajen diyya da ta wajen gado da ta wajen fita jihadi, su ba a ɗora musu waɗannan abubuwa ba. Diyyan namiji, wasu malamai suna ganin tana da bambanci da diyyan mace. Gadon namiji wannan kan a fili yake yana da bambanci da gadon mace. Wajen jihadi, mu aka ɗora wa jihadi, su ba a ɗora musu ba. Imam al-Qurtubi ya sake cewa wali haza qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne manzo Allah ya ce dangane da darajar da maza suke da shi akan mata, walau amartu ahadan bis sujudi li ghairi Allah la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzo Allah ya ce da zan sa wani dan adam yayi wa wani dan adam sujada ba Allah ba, to mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujada. Amma ko mace ba a ce ta yi wa mijinta sujada ba, amma an ce ta yi masa biyayya.